Mai gabatarwa ya taƙaice jawabi akan manufar wannan taro da kuma mahalarta wannan taro. Ina mana barka da zuwa wannan ɗakin taro mai albarka, kuma zan fara keɓantar manyan baƙinmu waɗanda suka halarta da waɗanda muke sa ran zuwansu da gamsasshiya godiya da jinjina a gare su bisa ga lokaci da suka bamu suka haskaka mana wannan taro mai albarka, musamman kwamishinan ma'aikatar ruwa ta jihar Kano, Malam Garba Yusuf Habizahullah. Muna masa barka da zuwa. Muna yi wa mahalarta taro daga ƙananan hukumomi 44 na sassa daban-daban na faɗin jihar Kano barka da zuwa. Wannan taro makasudin yinsa shine wayar da kan iyaye mata, musamman malaman islamiyu da waɗanda suke karantar da addini a cikin wannan al'umma tamu, akan muhimmancin samar da shugabanci na gari. Wannan shine shi'ar ɗin taro, wato muhimmancin ko kuma gudunmuwar iyaye mata wajen samar da shugabanci na gari. Shugabanci nagari, ko shakka babu, mata suna da gudunmuwa da za su bayar wajen samar da shi ta hanyar wayar da kan ‘ya'yayensu, almajiransu, maƙotansu, ƙawayensu, kishiyoyinsu, surukansu, ‘yan uwansu, wajen yanda in an samu shugabanci na gari, wannan al'umma za ta samu nasara. Kuma iyaye mata, in al'umma ta samu nasara, sun fi kowa samun gata da jin daɗi. Ubangiji mai girma ɗaukaka da ya halicce su, a ɗabi'arsu su ‘yan gata ne, suna ƙarƙashin lema ta gatan mazaje a kowane irin nau'i suka samu kansu a cikin rayuwa. Lokacin da aka haifi uwa mace, tun daga haihuwarta har zuwa girmanta tana ƙarƙashin kulawar mahaifanta ne. Lokacin da ta girma ta manyanta, za ta koma ƙarƙashin kulawar mijinta ne. Lokacin da ta tsufa, wala'alla ta rasa iyaye, ta rasa miji, to kuma lokacin 'ya'yanta sun taso, su ne za su ringa haba-haba da ita, suna ɗawainiya da ita, suna kulawa da ita. Kaga idan al'umma ta samu ci gaba, to babu waɗanda suka fi mata samun gata a cikin al'umma ɗin. Wannan taro mun gayyato mutane guda biyar biyar daga kowace ƙaramar hukuma 44 ta faɗin jihar Kano, banda ƙananan hukumomi takwas da suke cikin faɗin birni. Kuma kowane local government mun sanya mata shugaba jagora namiji da zai jagorance su su zo, duba da tarbiyyarmu mai kyau ta addini da kuma al'adar zamantakewar mu cewar baya kamar ta mace ta yi doguwar tafiya ita kaɗai ba tare da wani kafil wanda zai kula da ita ba. Ƙananan hukumomi guda takwas na faɗin birnin jihar Kano, su capacity ɗinsu ya fi yawa. An ba su mutane goma goma saboda dalilai kamar haka. Dalili na farko, kusancinsu da wurin taron. Wanda zai taho daga ƙaramar hukumar Dala nan wajen, ɗawainiyar tafiyarsa ba ta kai wanda zai taso daga ƙaramar hukumar Doguwa ko daga ƙaramar hukumar Tsanyawa da take mararraba da Katsina ba, ko daga ƙaramar hukumar Ɗanbatta da take mararraba da Kazaure ba, Jigawa ta nan ɓangaren, ko daga ƙaramar hukumar Tudun Wada da take mararraba da Zaria ta can ɓangaren, ko daga ƙaramar hukumar Sumaila Takai da take mararraba da Jigawa ta can ɓangaren, ko daga ƙaramar hukumar Gezawa ba. Saboda haka sauƙin tafiyar ya sa sai capacity ɗin ya ƙaru.
Dalili na biyu kuma, yawan al'ummar. Kowa ya sani cewa ƙananan hukumomi guda takwas da ake da su a faɗin birnin jihar Kano suna da yawan al'umma masu yawa. In ka ɗauki ƙaramar hukumar Dala, ba wai don ni ɗan ƙaramar hukumar ba ne ba, amma ƙaramar hukumar Dala state ce guda a wasu jihohin a gudu da zaɓen gwamna suke yi. Mu kuma nan an ban mu da mu sai local government chairman guda ɗaya. Saboda kaga wannan yawan ya sa lallai larura ce da ta sanya mana tunanin mu ƙara capacity ɗin yawan ya kai mutum goma goma. Don har akwai wasu ƙananan hukumomin ma da dole sai da muka raba su gida biyu, kamar dai ita ƙaramar hukumar Dala, kun san cewa ita ce uwar dukkanin ƙananan hukumomi ma a Najeriya, ba wacce ta kai ta girma, ba wadda ta kai ta yawan al'umma. Kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, manufofin wannan ƙungiya a bayyane suke. Wannan shine taro na uku da muka yi. Taro na farko mun yi shi na limamai daga faɗin ƙananan hukumomi 44 a watanni 3 baya da suka wuce. Wata 2 baya da suka wuce mun yi taron malamai da wakilan al'umma da ƙananan hukumomi 44. Yau kuma muna yin taron wato iyaye mata, malaman makarantun islamiyu da jagororin addini da ke ƙananan hukumomi 44 na faɗin jihar Kano. Siyasa ta matso, kuma siyasa shugabanci ce. Shugabanci kuma ba yanda za a yi al'umma ta rayu in ba da shi ba. Annabi Adam alaihi salatu wassalam, da Allah ta'ala ya saukar da shi a duniya, abin da ya gaya mala'iku, ya ce musu zai sanya wanda zai shugabanci ne a ban ƙasa: "Inni ja'ilun fil ardi khalifa." Wannan yake nuna maka ɗan adam ba zai taɓa rayuwa ba sai da shugabanci. Haka al'amarin ya ta tafiya. A da waɗanda suke shugabanci su ne annabawa, kamar zamanin Banu Isra'il, annabawansu su suke shugabanci. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Kanat Banu Isra'il tasusuhum anbiya'ahum." Banu Isra'ila waɗanda suke jagoranta su, suke shugabancinsu, su ne annabawansu. Kullama halaka nabiyyun khalafahu nabiyyan akhar. Duk sanda wani annabi ya mutu, to kuma sai Allah ya taso da wani annabi shi zai jagoranta. Daga baya shugabanci ya tashi daga tsarin annabta ya koma tsarin khilafa. Sayyidina Abubakar, Umar, Usman, Ali, waɗannan misali ne a shugabancin khalifanci. Shugabanci ya koma tsarin umara, amirai, tun daga kan Muawiya ibn Abu Sufyan har zuwa kan daular Usmaniyya. Turayen mulkin mallaka suka zo suka ƙwace wannan shugabancin daga hannun sarakuna, ya zamanto waɗanda suke jagorantar al'umma su ne wasu gaggan 'yan mazan jiya a ƙasar nan suka tashi suka yi gwagwarmaya suka 'yanta ƙasar, shugabanci ya kuma mulkin siyasa. Su ma aka zo aka hamɓarar da su, shugabanci ya koma mulkin soja. Daga baya siyasa ta ƙara karɓa, soja ya ƙara karɓa, daga baya siyasa ta zo a wannan jamhuriya ta uku ta karɓa. To shugabanci ƙalubalenmu ne gaba ɗaya. Dole ne mu tashi mu shiga cikin al'amuran shugabanci, mu tabbatar da shugabanni nagari waɗanda za su jagoranci wannan al'ummar. Kuma malamai su suke da dauri mai girma wajen koyar da al'umma da wayar musu da kai akan wane ne wanda ya kamata ya shugabance su. Shi sa wofintaccen tunani ne ma ga ɗan adam ya ringa tunanin cewar wai me zai kawo malami ya magana akan siyasa. To jahili kake so a bawa siyasa? Ko mashayi kake so a barwa da al'amuran shugabancin al'umma? Ko lalatattun mutane kake so a bawa shugabancin al'umma? Duk nagartar da kake nema a duniya, wane ne ya fi cancanta ya zamanto managarci? Malami. Da nassin Alƙur'ani, innama yakhsha Allah min ibadihi al'ulama. Waɗanda suka fi cancanta su ji tsoron Allah su zamanto managarta a cikin mutane su ne me? Malamai. Da haka wannan al'amari namu ne, A hannunmu yake, mu Allah ya ɗora wa nauyinmu wayarwa da mutane kai akan wane ne wanda ya kamata ya shugabance su, ya jagorance su. Shine dalilin da ya sa muka gayyato ku domin a gabatar da wannan al'amari. Ana nuna min lokaci yayi. Muna maraba da ku. Allah Ta'ala ya mai da kowa gida lafiya, kuma Allah Ta'ala ya mana jagora. Allah ya zaba mana shugabanni na gari, kuma Ubangiji Ta'ala ya ba mu ikon wato ainihin amfana da abubuwan da za a gabatar. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sheikh Hamis Nasidi, Allah ya saka da alkhairi. Kun ga dai jawabin maraba aka ce, da yake mai wa'azi ne, ya saba huɗuba, ya saba wa'azi, ya kece da wa'azi. To Allah ya saka da alkhairi, domin in banda neman haƙƙa tuƙatihi da yanzu yana nan yana yi sai ya kai azahar. To kai tsaye za mu shiga gaba ta gaba. To amma kafin wannan gaba ta gaba, daga cikin manyan bakinmu, kamar yadda Sheikh Hamisu Nasidi ya yi maraba, akwai kwamishina mai hawa biyar, tsohon kwamishina na labarai, tsohon kwamishina na ƙasa da safiyo, tsohon kwamishina na muhalli, tsohon kwamishina na kuɗi, sannan kuma yanzu kwamishina mai ci na water resources. Tunda aka haifi Kano ba a taɓa yin wannan ba, mutum ya yi riƙe ministry biyar, shi kuma ta khasiyya kenan a Kano. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa lafiya. Honorable Garba Yusuf Abubakar, muna godiya da wannan halarta da kuma girmama wadda ake mana duk lokacin da muka gayyata. Akan bar duk abubuwan da yake gaba a zo a halarci wannan taro namu. Allah maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi. Akwai Honorable Baffa, tsohon kansila na Rijiyar Zaki, sannan kuma yanzu sakatare na mulki na ƙaramar hukumar Ungwaggo, wanda ya zo da riga biyu, riga tasa ta kansa, sannan kuma yana wakiltar shugaban ƙaramar hukuma, wato Honorable Garba Ramat, wanda tafiya ta kama shi zuwa Abuja. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya dawo da shi lafiya. Honorable, muna yi maka barka da zuwa. To kai tsaye za mu tafi zuwa takaitacciyar nasiha wanda shugaba na wannan cibiya ta Yalik Charitable Foundation zai gabatar ta taken taron: gudunmawar mata gurin samar da shugabanci na gari. Wane irin taku mata za su taka? Ba na so in ce rawa, don ba ce rawar ba ma dai suna yi, amma dai ba na so in ce rawar da za su taka. Wane irin taku za su taka gurin samar da shugabanci na gari? Wannan shine taken zaman, sannan kuma shine matashiyar da shugaba Sheikh Gwani Malam Lawan Abubakar, limamin masallacin Turayon, a zai gabatar. Cikin mintuna da bai fi 5 5 ya yi ma? Cikin mintuna 30 insha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bahaka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan safiya ta Talata, Kamar yadda na ji an faɗa, 2 ga watan Rajab a shekara ta 1444 hijirar manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 24 ga watan Janairu a shekara ta 2023 miladiya, a shekarar da muke tunkarar kakar zaɓe a wannan ƙasa tamu mai albarka. Muna yin maraba ga dukkanin manyan baƙinmu, musamman mai girma kwamishina na ma'aikatar ruwa ta wannan jiha tamu mai albarka, ga limamanmu masu albarka, a lokaci guda kuma wakilai na iyayenmu mata, kuma malamai na dukkanin ƙananan hukumomi guda 44 da ke jihar Kano. Kamar yadda mai jawabi wajen zaɓo ko samar da shugabanci na gari a wannan jiha tamu da ma ƙasa baki ɗaya. Da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya riƙo da hannunmu kuma ya zaɓa mana shugabanni na gari. A gurguje, mutum baya sanin ina ya dosa sai ya san daga ina ya fito kuma ya san ina yake. To a nan ne kake saita yanzu kuma ina zani. Ya kamata a ce mu yi wa kanmu da kanmu bita, musamman dangane da abin da ya shafi iyaye mata akan yanayin da aka samu kai gabanin zuwan addinin Musulunci. Mutum baya sanin Allah ya masa ni'ima kuma ya masa gata a lokacin da ya samu kansa a matsayinsa na musulmi sai ya san rayuwar da ake yi kafin addinin Musulunci ya zo. Mu kalli ɓangaren iyaye mata kafin zuwan Musulunci, shin wane irin kallo ake musu kuma wane irin riko ake yi musu? Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tsokaci cikin ayoyi daban-daban na Alƙur'ani mai girma dangane da irin halin da mata suka samu kansu. A gurguje, na farko dai, ba a ma yadda da su a matsayin mutane ba kwata-kwata. Kafin zuwan Musulunci, Larabawan jahiliya da sauran al'ummomi sun ɗauki mace a matsayin abin kunya ce. Kashe ta ake da ranta, a binne ta, kisan ma na wulaƙanci. Kuma kar ka ɗauka cewa wani bare ne yake mata haka. Iyayen da suka haife ta su suke mata haka saboda mummunar al'adar da aka gada. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin. Na jin kunya da nauyin ya ce mace aka haifa masa. Ba zai takaita da wannan ware jiki da zai yi daga cikin mutane ba, kai da ka ta nuna maka yana cikin damuwa. Haka za su riƙi yarinyar riƙon sakai na kashi a wulaƙance. Kai in ma ta ci su, sai su je su haƙa rami da kansu su binne ta. Allah ya ce tur da irin wannan abin da suke aikatawa. Wani zai iya tambaya ce, to kuma ya ake suke samun matan da suke haifa musu 'ya'yan? To ka'ida ta mutanen jahiliya da maguzawa, za ku ga ko suna yin wani abu na maguzanci, to kuma sukan ɗan kalli menene wani amfani da wata maslaha da za su iya samu ta wani ɓangare tasu ta kansu, ba ta waɗanda suke cutarwa ko suke azabtarwa ba. A lokacin jahiliya an samu ɗaiɗaiku da Allah subhanahu wa ta'ala ya haska musu hangen nesa da sanin ya kamata, suka rinƙa yin gidan raino na 'ya'ya mata. Duk da su ma maguzawan ne, suna rayuwa irin ta maguzancin, amma su a hankalinsu suna ganin bai kamata a rinƙa wa mata haka ba, sai suka rinƙa yin gidan raino na 'ya'ya mata kawai. Da sun ji an yi maka haihuwa za su zo su same ka, mun ji an haifa maka mace wane, in ba ka son ta ba mu, mu za mu riƙe. To da haka wasu sai kaga sai su ɗauki waɗannan 'ya'yan sai su ba su. To daga nan ne ake samun yara mata suke girma. Kuma abin da zai baka takaici, idan matan suka girma suka isa munzali, to sai kuma wani ya zo ya ce zai karɓi yarsa. Wani lokaci kuma su masu gidan rainon su za su koma su ce, to wane, abin da kake gudu da tsoro na ‘yarka katta maka abun kunya ko ka ai maka gori ka haifi mace, to yanzu duk an wuce wannan wajen, ya kake so da ita? Za ka karɓa ka aurar ko mu auren maka? Cikin waɗanda suke wannan akwai Zaid ibn Amr ibn Nufail, baban Sa'idu ibn Zaid, ɗaya daga cikin asharatul mubashsharuna bil janna.
Wanda manzo Allah ya masa albishir da ɗan aljanna ne, saboda wannan hidima da ya rinka yi a lokacin jahiliya na gina gidan raino na 'ya'ya mata don ƙwace su daga hannun iyaye wanda tasirin maguzanci da mummunan al'ada ya sha kansu, suke kashe su da rayuwarsu tun suna ƙanana. To kuma sannan akwai karin magana da Bahaushe yake cewa zakaran da Allah ya nufa da cara, ko ana muzuru ana shaho zai yi. Shi yasa za ku ga a kissar Annabi Musa da Fir'auna, lokacin da Fir'auna yake ta yanka 'ya'ya maza, shi ma baya so a samu wani yaro babba cikin Banu Isra'ila ya taso. To a nan ma da Allah ya so wasu mazan su rayu, sai Allah ya sa wa su mutanen Fir'auna 'yan kabinet ɗinsa, muƙarrabansa, waziransa, sai suka zo suka gaya masa, suka ce ranka ya daɗe, in an ci gaba da yanka waɗannan mutanen, to za a wayi gari masu yi mana faskare da kwasar kashi da wanki sun ƙare. Da haka lallai ai wata dabara da za a rinka ɗan ɗaga ƙafa ana ƙyale wasu. To a nan ne sai suka yi doka, suka ce to a rinka tsallake shekara ɗaiɗai, in an yi wannan shekara an yanka yara, shekara mai zuwa sai a ƙyale. To cikin hikimar Ubangiji, a wannan shekarar da ake tsallakewa aka haifi Annabi Haruna. Shi yasa shi Haruna bai fuskanci ƙalubalen yanka ba, dan shekarar da aka haife shi shi ba a yanka yara. Kuma tsakanin Haruna da Musa shekara ɗaya ne kawai, amma shi kuma Musa sai ya zo a shekarar yankan. To wannan yana daga cikin wata hikima ta Allah. Bahaushe yana da karin magana wanda wannan karin magana in ka kalle shi da kyau, shi ma ya samo asali ne daga wannan mummunan al'adar ta ƙin 'ya'ya mata. Bahaushe yakan ce wai an kuma mace ta haifi mace. Me na an kuma mace ta haifi? Wai har a ƙara ma wani lokaci an kuma mace ta haifi mace, kuma mace ta zo ta faɗa. Iyaye mata suna da kima, suna da daraja, suna da martaba, amma wannan kimar da darajar da martabar ba ta tabbatuwa sai a musulunci. Duk da cewa Ƙur'ani ya fi yawan ambatan maza sama da ambatan mata. Nana Ummu Salama cikin hadisin da Imam Ahmad ya rawaito ta ce ni na tambayi Annabi da kaina, wai me yasa Ƙur'ani ya fi ambatan maza ne sama da mata? Ta ce sai Annabi bai ce mun komai ba, ya shiru. Yana shiru ba tare da daɗewa ba, Ummu Salama ta ce kawai sai na ji yana karanta waɗansu ayoyi, in an faɗi namiji sai a faɗi mace, ma'ana kamar Allah yana amsa min tambayar da na yi wa Annabi. Ayoyin Suratul Ahzab, innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati, har ƙarshe, wal zakirina Allah kathira wal zakirati. Kuma duk Allah ya dunkule ce a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Ma'ana shi addinin musulunci na namiji ne da mace. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake da mata an-nisa'u shaqa'iqur rijal, a hadisin Aisha cikin Bukhari da Muslim. Mata da kuke gani abokan maza ne, shaƙiƙansu ne. Ma'ana mu yi abin da Bahaushe yake cewa yadda ɗillin takan yi ɗillin. Ma'ana yadda namiji yake tunƙahon shi ya haifi mace, mace ma za ta yi tunƙahon ita ta haifi namiji. Domin duk wani namiji da ka sani a duniya an same shi ne daga mace da namiji, in ka cire Annabi Adamu da Annabi Isa. Wa batha minhuma rijalan kasiran wa nisa'a. Mata 'yan gwagwarmaya sun zo sun samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce galabna alaikar rijalu ya rasulullah, maza fa duk sun kankane mana gaban ka ya ma'aikin Allah, ij'al lana yawman na'tika fihi, ware mana rana mu mata mu ta musamman ta mata, wanda wannan ita ce asalin tarihin makarantar mata da ware mata da wa'azi da kaza da Annabi yake yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa wa mata rana da lokaci da waje inda yake haɗuwa da su, a tara su, ya yi musu bayanai, ya wayan musu da kai, su yi masa tambayoyi a sake, ya ba su amsa, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wannan yasa aka fara samun zakakuran mata. Za ku sha mamaki, wacce ta fara yin shahada a duniya mace ce, ita ce Nana Sumayya. Ita ta fara ba da rayuwarta don addinin musulunci. Manzo Allah ya wuce a Makka yaga ana azabtar da ita da mijinta da ɗanta Ammaru da mijinta Yasir. Annabi a lokacin bai da yadda zai iya, ba zai iya kwatar su ba, bai da gwamnati, ɓata gari ne suke mulki. Sai manzo Allah ya musu albishir ya ce sabran ala Yasir, inna maw'idakumul janna. Ku yi haƙuri ya iyalan gidan Yasir, za mu haɗu da ku a aljanna. Duk lokacin da ka ji an ce mutum ya mutu wajen neman wani abu, kai ka san wannan gwagwarmaya ce, fafutuka ce. To za mu iya cewa a musulunci 'yar gwagwarmaya farko Ko mai fafutuka na neman yanci na farko mace ce, ita ce Sumayya, Allah ya ƙara mata yadda. To kaga da wannan zamu zo mu ga ya kuma musulunci ya riƙi mace, wace kuma gudunmawa mace ta bayar a wajen kafuwar addinin musulunci. Musulunci shi ya zo ya ce mace mutum ce kamar kowa. Ibadan mace da ibadan namiji ɗaya ne. In namiji ya yi sallah, ladan da za a bashi haka za a ba mace. In mace ta yi sallah, ladan da za a bata haka za a ba namiji. In namiji ya yi azumi, ladansa ɗaya ne da na mace, ba bambanci. Ubangiji madaukakin sarki ya ce fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin minkum min dhakarin aw untha ba'dukum min ba'd فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب. Allah ya ce ni da kaina na ba su amsa na waccan tambayar da Ummu Salama ta yi. Ubangijinsu ya ba su amsa da kansa, anni la udhi'u amala amilin minkum, ni bana tozarta ladan aikin wani mai aiki daga cikin ku, min zakarin aw untha, ko namiji ko mace. An gane ko? Da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna da maza da mata ta wannan fuskar daidai ake, babu bambanci. Kaga kenan gwagwarmaya ta kowa da kowa ce. Musulunci shi ya zo ya ce a bawa mace gado. Da ba ta cin gado, balma ita sa ta ake a cikin kayan gado, ko tana so ko ba ta so a gaje ta. Yadda kika san ana raba akuya a kayan gado, a bawa na a bawa na, wallahi da haka ake wa iyayenmu mata. Shine Allah ya zo ya hana, ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la yahillu lakum an tarithun nisaa karha. Ya ku waɗanda suka yi imani, bai halatta ku rinka gadar mata ta ƙarfin tsiya ba, ku mai da su kaya kuma ku sa su a gado ku raba su, an hana. Sai musulunci bayan ya mai da su mutane ya ce za a ba su gado, kuma ya zo ya faɗi gadon nasu. Lirrijali nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabun walin nisa'i nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabuna mimma qalla minhu aw kathur nasiban mafruḍa. Ubangiji ya ce in dai wani ya mutu yana da ƴan uwa ko magada, namiji ko mace, to kowa yana da kaso a ciki. Maza suna da kaso ko mun kankantar dukiyar gado, mata ma suna da kaso ko mun kankantar dukiyar gado. Kaso ne kuma wanda Allah ne ya kasa, babu maganar san kai, babu maganar san zuciya. Musulunci ya zo ya nuna cewa mace tana da damar ta yi sana'a yadda namiji yake da damar ya yi sana'a. Dan mace tana buƙatar kuɗi, namiji ma yana buƙatar me? Kuɗi. Lirrijali nasibun mimma iktasabu walin nisa'i nasibun mimma iktasabun was'alullaha min fadli inna Allaha kana bikulli shay'in alima. Mata suna da kaso na abin da suka yi na aiki suka samu. Shi yasa za ku ga a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai manya-manyan mata 'yan kasuwa. Bari mu zo kan uwar gidansa ita kanta Khadija, Allah ya kara mata yadda. Wace hulɗa ce mata haɗa ta da Annabi har aka kai ga aure? Kasuwanci ne da sana'a. Akwai ɗaya daga cikin manya-manyan yaƙuƙuka da aka yi a Madina, sanadinsu mace ce 'yar kasuwa ta je kasuwa, Yahudawa suka keta alfarmarta. Manzo Allah ya ce ban yadda ba. Mace ce ta je cinikin gwal a wajen wani Bayahude. To kun san matan Larabawa suna sa wani irin kaya da muke ce masa da Hausa laffaya. Laffaya, shi laffaya asalinsa zani ne ƙato mace za ta nannaɗe jikinta da shi, galibi a ƙarƙashi ba su fiye sa komai ba, ko kuma sai su sa ƙananan kaya underwears da zamanin underwears ɗin ya zo, amma su da in suka nannaɗe jikinsu shikenan. To shikenan wannan mata ta je kasuwar Yahudawa cinikin gwal, ta durƙusa, sai wani Bayahude ya gano, dan makirci sai ya zo ya taka gefen zanin nata, wanda shi wannan zanin idan aka ɗaure shi ɗauri ɗaya, in ɗaurin ya kwance duka yake sauka. To ita wannan matar bata sani ba, ta gama cinikinta, ta yi komai, ta yunƙura za ta miƙe, tana miƙewa kawai sai tufafinta ya sauka ƙasa, sai ta yi tsaraici kuma a kasuwa, kuma musulma. Tana yin wannan tsaraicin sai ta yi ihu, abin ya tayar mata da hankali. Sai wani musulmi ya jiyo, sai ya gano mace a tsirara, kuma ya ga wanda ya taka mata zani, ya taho a guje, bai tsaya komai bai sa wuƙa ya soke shi, dan kare me? Yanci da mutuncin mace a musulunci, wanda a da ba haka bane. To wannan bugewa da wannan musulmi ya wannan ba Yahude, Yahudawa su ma sai suka tashi sai suka kashe musulmin. To shine asalin farkon yaƙin. Labari ya ishe wa Annabi ga abin da ya faru, ga abin da Yahudawa suka yi na cin mutuncin mace da keta alfarmarta a kasuwa. A madadin Annabi ya ce to daga yanzu mata ku daina kasuwanci, a'a. Ku daina zuwa kasuwa, a'a. Sai ya tsaya ya kwata musu yancinsu. Manzo Allah ya ce waɗannan Yahudawan ba za su sake zama tare da shi a gari guda ba, dole su fita. Aka yi musu fata-fata, aka kore su dan mace ƙwaya ɗaya. To wannan shine musulunci.
Idan za mu ɗauki wannan salo na kawo irin kima da daraja da martaba da addinin Musulunci yawa mace, wannan lokaci ba zai ishe mu ba. Wajajen da Musulunci yake cewa namiji ya fi mace, namiji ya fi mace, in kuka lura da kyau, ba ya fi ta ana nufin a wajen Allah ba, ba ya fi ta ana nufin a wajen neman na kai ba, ba ya fi ta ana nufin a wajen yin abin da ya kamata ba. A'a, ya zame mata rumfa, ya zame mata gata, haka ake nufi. Wajen ba da sadaki ne Allah ya ce duk kuɗinki, duk talaucin mijinki, shi ya ciyar da ke, ke ki ci arha ko ki ci sadaka. Ba za mu ce ta ci banza ba, ba a cin banza, ko ba haka ba? Haka nan wajen da Musulunci ya ce in za ki yi tafiya a raka ki, wanda da a maguzanci ca ake lalataccen mai gida mai raka mata anguwa, amma manzo Allah ya ce a'a, cikakken mai gida mai mutunci mai daraja shi ke raka matarsa anguwa. Wani sahabi rana ɗaya shi da matarsa suka tashi suka ce yau mu raba aikin alheri, kowa ya kama nasa. Ya ce to ni na tafi za a je jihadi, zan tafi in shiga sojoji ni da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kila in samo shahada, ke kuma tafi aikin haji. Da aka zo ya shiga sahu ana shirya mayaka, Annabi yake tambayarsa kai kuma fa? Ya ce ya ma'aikin Allah, ai mu yau gidan ba kowa ma, ita hajiya ta tafi aikin haji, ni kuma na taho jihadi. Manzo Allah ya ce a'a, fita fita fita, maza bi ta karaka ta, je ka kuyi haji tare da ita, mun ɗauke maka wannan ɗawainiyar. To kun ga wannan duk yana nuna mana irin yadda addinin Musulunci ya ba ku kulawa, ya ba ku girmamawa, ya ba ku mutuntawa. ‘Ya'ya wanda ba ku kaɗai kuke haifarsu ba, sai da maza dole na aure, amma Allah ya ce ‘ya'yan nan su fi kulawa da ku sama da kulawa da iyayensu maza. Ubangiji maɗaukakin sarki yayi ta cewa wasainal insana biwalidayhi wa qada rabbuka alla ta'budu illa huwa bil walidaini. Ga sunan ayoyi da yawa. Wani sai ya ɗauka da Allah ya ce a kyautata wa iyaye biyu ana nufin a raba musu kyautayin 50-50. Ba haka ake nufi ba. Manzo Allah ya fassara mace uwa ita take da 75, namiji 25 yake da shi. Domin wani mutum ya zo ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ayyun nasi ahaqqu bi husni sahabati, waye daga cikin mutane ya fi cancanta in kyautatawa? Annabi sai da ya gaya masa uwa sau uku, sannan ya gaya masa uba sau ɗaya. Malamai suka ce kenan in maki za a bayar a kyautatawa, uwa tana da maki 75 ko kaso 75, uba yana da 25. Duk ba don komai ba, don a nuna mata abokan tafiya ne, jagorori ne, sadaukai ne, kuma suna da taƙin da za su taka wajen kai al'umma gaba. Bal Ahmadu Shauƙi cikin mawaƙan Larabawa yana cewa al'ummu madrasatun idza a'adattaha a'adatta sha'ban tayyibal a'raqi. Ita uwa ita ce makarantar farko da duk wani ɗan adam ya karatu a cikinta. In kana so ka gina al'umma, to tushen ginin al'umma shine ka yi me? Ka kyautata wa iyaye mata, ka tallafa musu su samu nutsuwa da kwanciyar hankali. To haka nan in kana so al'amura su tafi saiti, domin duniya babu mai ba wa mutane nutsuwa da kwanciyar hankali da saita su kamar wa mata. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana na daga cikin sirrin halittarsu don su saita nutsuwa da tunani da hankula na maza don al'amura su tafi daidai. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Kaga litaskunu ilaiha yana daga cikin abubuwan da za su nuna muku isa da buwayar Allah, ya halitta muku mata daga jikinku don ku samu nutsuwa da su. Shi yasa za mu ga lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mala'ika Jibrilu ya firgita ya tsorata, da ya dawo gida wace ce ta dawo da shi cikin nutsuwarsa? Khadija. To ashe kenan manyanmu suna buƙatar gudunmawan mata, malamanmu suna buƙatar gudunmawan mata, iyayenmu suna buƙatar gudunmawar mata don su ba su natsuwa, don rayuwar a samu natsuwa, ballantana kuma 'ya'ya. To idan iyayenmu mata ba sa cikin nutsuwa, kana tsammanin wanda yake a firgice zai natsar da wani? Larabawa suka ce faqidu shay'i la yu'tihi, wanda bai da abu baya iya kyautarsa. To wannan na yi mana shi a matsayin matashiya na sanin ina muka fito, ina muke a yau, kuma ina ya kamata mu dosa. Wannan abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya tsara mana na adalci, na mutuntaka, na tarbiyya, na rayuwa mai kyau a duniya, rayuwa mai kyau a lahira, da in muka bi addininmu za mu samu. To yau shine muka samu kanmu a cikin mawuyacin hali, a cikin hali na garari. To kuma al'amura ba za su gyaru ba sai sun koma yadda suke a da, ko.
An kwatanta. Imamu Malik yana faɗa, Allah ya ji kansa da rahama, la yasluhu akhiru hadhihi al-umma illa bima saluha bihi awwaluha. Ƙarshen wannan al'umma ba zai taɓa gyaruwa ba sai da abin da farkonta ya gyaru da shi, na dattako, na riko da addini, da haɗa addini da jagoranci a bai ɗaya ba tare da bambantawa ba, na mutanen ƙwarai su zama su ne a sahun gaba, ba a bar 'yan jagaliya, 'yan iska waɗanda ruɗin zamani da ruɗin ƙwaƙwalwa da sharrin sheɗan ya tasiri a kansu ba. Bal a wasu lokuta har su rinka yunƙurin ganin cewa mutanen kirki bai ma dace da su a ce a gansu a cikin sha'anin shugabanci ba, wanda wannan ba daidai ba ne ba, kuskure ne ƙwarai da gaske. Ki sani ya 'yar uwa, ki sani ya malama, a musulunci jiya ba dan ya samu irin su Sumayya da Khadija ba da bai kafu ba. To a yau ina kike? Ke ma da ke da ire-irenki ake buƙatar ku zo dan addini da tarbiyya su dawo kan turba. Karki yadda da 'yar jagaliyar siyasa ko wacce za ta fito a matsayinta ta mace ta yi maganganu na fajirci, na fasikanci, maganganun da ko namiji ne ya yi su sai an tsine masa albarka a gari na musulmi, a gari na masu tarbiyya da hankali. Wai kuma wannan wai shine siyasa, wai irin waɗannan su za su zama jagororin al'umma a gobe. Idan kika yi haka, kika janye, kika ba su waje, to ki amsa tambayar da za ki je ki ba wa Allah. Ki sani mutane ne su, mutane ne ke, mace ce ita, mace ce ke, ƙuri'ar ta ɗaya, ƙuri'ar ki ɗaya. Ke mai hankali ce, ita mahaukaciya ce. Ke mai tarbiyya ce, ita ɓata gari ce. Ke mai karatun Alƙur'ani ce, ita in ka tsara ta da wuya ta iya kawo fatiha da za ta yi sallah da ita. To a irin wannan yanayi wa ya kamata ya ba wa al'umma gudunmawa? Mutumin da shi kansa abin da yake yi, in ka kulle shi a ɗaki ka ce tsakaninka da Allah duk wannan abin da ka yi mu ɗauka mun yi maka rikodin, gobe za ka je lahira mu kunna ma a gaban Allah, wallahi sai ya fashe da kuka inda yana da hankali. To wannan mutumin da bai yadda da abin da yake a kai ba face son zuciya, bai kamata a ce shi ya fi kowa zakalkalewa ba. Sayyidina Ali yana faɗa a wata huɗuba da yayi mai zafi lokacin da waɗansu Khawarij suka kawo hari suka taɓa masa sojoji, ya ce kun bani mamaki, kuna da gaskiya amma kuma ku zama malalata. Kun bani mamaki a ce mutumin banza ya fi mutumin kirki jarumtaka. Kun bani mamaki in maƙaryaci ya zama jarumi, wa ya fi kamata ya zama jarumi? Mai gaskiya. In mara tarbiyya ya zama jarumi, wa ya fi kamata ya zama jarumi? Mai tarbiyya. In jahili ya zama jarumi, wa ya fi kamata ya zama jarumi? Mai ilimi. Fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamun. Sai Allah da kansa ya ba da amsa ya ce allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulm ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. To da haka Annabi Ibrahim ya ba da babba misali, shi kadai ya ja da duniya, kuma da yake yana da gaskiya Allah ya taimake shi, domin Allah yana tare da mai gaskiya a kowane lokaci. Ubangiji ya ce wa hajjahu qaumu, mutanen Ibrahim sun ja da shi. Qala atuhajjuni fillahi wa qad hada, ya ce yanzu ni kuna tsaunan za ku tsorata ni, kuna ja da ni akan sha'anin Allah bayan ya shiryar da ni. Wala akhafu ma tushrikuna bihi illa in sha'a rabbi shay'a wa sa'a rabbi kullu shay'in ilma. To da haka dai ya kamata a ce mu zama jarumai, mu zama sadaukai, ba ta hanyar rashin kirki ba, ba a san mu da shi ba, ba ta hanyar kalaman ɓatanci ba, ba a san mu da su ba, ba ta hanyar kalmomi marasa kyau ba, ba a san mu da su ba. Wa qulu nasi husna. Amma dai duk mabarnaci ya san cewa an yi walƙiya mun gan shi, ƙarya ta daina tasiri, kuma masu mutunci da masu tarbiyya wannan harkar tasu ce, wannan shine asali. Da Allah ya tashi gina shugabancin al'umma da annabawa ya gina tubali. Bayan shuɗewar annabawa sai sahabbansu. Wai dan Allah sahabban nan jahilai ne ko malamai ne? Yanzu idan za a ce da kai waye shugaban ƙasa na farko bayan annabi a musulunci, waye shi? Abubakar. In kuma ka zo in ka zo karanta tsarki da alwala, fatawoyin wa za ka ji? Abubakar da ire-irensa. Waye shugaban ƙasa na biyu bayan annabi? Umar. Umar ɗin nan malami ne ko jahili ne? Malami ne. In ka zo tsarki, alwala, rabon gado, kaza, fatawoyinsa za ka ji. To kuma sai a ce abin nan ba na malamai ba ne? Shehu Ɗan Fodiyo bai jaddada musulunci a ƙasar Hausa ba? Ya jaddada. Suwaye sarakunan Shehu Ɗan Fodiyo, gwamnoninsa, ministocinsa?
Sarkin Kano Suleimanu ne, ko ba haka ba? Su sarki kaza, su sarki kaza, Attahiru, malamai ne kuma sarakuna. Shi yasa a lokacin da malamai da masu addini suke jagorancin al'umma, a lokacin al'ummar tana cikin hayyacinta. Amma tun da masu tarbiyya 'yan ashar suka zo suka banka, wasu suka tsorata, aka yi musu hayaki, to tun daga nan al'amuranmu suka lalace. To da haka sai mun dawo mun yaƙi rashin tarbiyya a cikin siyasa, mun yaƙi rashin sanin ya kamata a cikin siyasa. Amma haka ba zai yiwu ba sai mun jajirce. Ko shakka babu, duk ɗan adam yana da mutunci kuma baya so a taɓa mutuncinsa. Amma ki gwada dan Allah, da mutuncinki da mutuncin Sumayya, da mutuncinki da mutuncin Khadija, da mutuncinki da mutuncin Aisha. Za mu zo magana akan Nana Aisha a yaƙin Siffin. Aisha fa da ta ga maza sun kisi abin da ya kamata, fusata ta hau doki, ta ɗauko takobi ta fito dan a mai da al'amari kan yadda yake, a ijtihadinta da fahimta irin tata a wannan lokacin. Ashe wannan yana nuna mana tarihin matan jiya ba kawai tuka tuwo suke a gida ba a ci. Tarihin matan jiya ba kawai kwanciya ana Allah ya isa an yi ba daidai ba. A'a, akwai abin da suke iyawa cikin tarbiyya da mutunci da sanin ya kamata. Muna da matsaloli masu yawa da muke fuskanta a wannan rayuwar tamu, kuma wallahi summa tallahi kowannen mu sai ya tanadi an kowannen mu, mazan mu da matan mu. Wace gudunmawa ka bayar? Me kai? Wani yunkuri kai? Kuma in kayin Allah ya sani, in baka yi ba kuma ya sani. Fawal rabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun. Ubangiji ya ce na rantse da Ubangijinka, gaba ɗayansu sai na tambaye su akan me suka yi. Da haka ki tanadi amsar da zaki bawa Allah a wannan yanayi da muka samu kanmu a ciki. Ya yar uwa mai albarka, ya malamar islamiyya, ya mai tarbiyya, a lokacin da marasa tarbiyya suke taka rawarsu, suke sheƙe ayarsu, ke kuma me kika taka na tarbiyya wajen kiga kin kishiyanci wancan abu, kin yaƙe shi? Kina tsoron kada a turo wata mara mutunci ta zage ki. Ko shakka babu, matan jiya ba ma zagi ba, kashe su aka yi, ba ma zagi ba, dukan su aka yi. To amma in ba dan sun yi abin da suka yi ba, ke yau da baki zama malamin islamiyya ba, domin kila da musulunci ma bai zo gare ki ba, ballantana ki san kima, ki san daraja. Annabawa sun fi kowa mutunci, kuma mutuncinsu ya fi na kowa tsada, amma haka suka ba da mutuncin don su saita al'umma. Mai zagi yayi, mai sharri yayi, mai kage yayi, mai kazafi yayi, oho, dan me? Dan al'umma ta tsira. Kar ki rinka tunanin ke a yau, ya rinka tunanin ƴaƴanki da jikokinki da tattaɓa kunnenki da za su zo. In tsarin ya tafi a haka, me kika bar musu? In muka yi haka, ba mu yi amana ba, kuma ba mu bar wa iya ƴaƴanmu da jikokinmu irin abin da mu kuma iyayenmu da kakanninmu suka bar mana ba. Tarbiyya tana cikin mawuyacin hali, wanda mafi yawan waɗanda za su ba da kaso mafi tsoka na gudunmawa a babin tarbiyya su ne iyaye mata. Domin 'ya'ya a cikin minti 20, minti kusan 15 ko 17 da su da ku suke zama, ba da iyayensu maza ba. Wani uban in ya fita tun safe baya dawowa sai kwanciyar bacci. Wani uban sai 'ya'yansa su wata 2, kai wallahi wani sai su wata 6 ba su gan shi ba. Amma ke ko uwa kullum suna tare da ke. To da haka tarbiyya kaso mafi tsoka a hannunki yake. Zamantakewa mu ta gurɓace, ta lalace. Babu zumunci tsakanin makoci da makoci, babu zumunci tsakanin 'yan uwa da 'yan uwa, wanda kuma kun sani ku mata ku kuka fi kowa taka rawa wajen gyaruwar zumunci da kuma ɓacinsa in an ɓata shi. Da haka muna da buƙatar gyaruwar irin waɗannan al'amura. Zamantakewar auratayya, ku kun sani halin da kuke ciki, ba sai mun faɗa ba. Akwai mugaye azzaluman maza wanda suke barin mata da 'ya'ya cikin wahala, su suna gefe suna jin daɗinsu. Wani ya tsallake ya gudu ya bar iyalansa. Wani yana da abin da zai cin amma ya rinka matsa musu. Wani yana da abin da iya su kaɗai zai isa, amma sai ya gudu ya cinye su ya basu da yunwa, shi ya je ya ci ya ƙoshi. Irin waɗannan abubuwan suna nan da yawa. Matuƙar mata ba ku tashi an samu gyattuwar tarbiyya, an samu shugabanni na gari wanda za su zo su yi dokoki da tsare-tsare da za su rinka bi muku haƙƙoƙinku irin waɗannan ba, to wannan takaicin da kuke rayuwa a cikinsa haka za ku ci gaba da rayuwa a cikinsa, wanda ba ma fatan haka. A gurguje, abu na ƙarshe, Na kusa da na ƙarshe da zan tsaya kai su ne gudunmawoyi da iyayenmu mata za su bayar, musamman a wajen samar da shugabanci nagari. A matakin farko dai addu'o'i. Ku sani babu wanda ya kai ku lokaci na rayuwa wanda za ku tafi da shi wajen ibada da yin addu'o'i na musamman don a samu mafita a cikin wannan mummunan yanayi da aka samu kai a ciki. Da yawa daga cikin maza suna son su yi ƙiyamun laili, amma aikin da suke na gajiya da rana baya ba su dama. Ban ce ba mata ba sa aikin gajiya, amma idan an haɗa da aikin da namiji yake na gajiya da na mace, to na mace sai kaga yana da sauƙi. Da yawa daga cikin maza suna so su yi sallar walaha da rana da hantsi, amma ba za su iya ba, saboda wani da zarar an yi sallar asuba ya fita aiki, kuma aikinsa ko a inda yake aikin bai da sukunin yayi wannan, amma ke kina da wannan damar. Da yawa daga cikin maza mata suna cikin halin rauni, wanda asali Allah ya yi su da rauni, wanda shi kansa ka samu kanka a cikin halin rauni dama ce na kai addu'a Allah ya karɓa maka. Ubangiji ya ce amman yujibul mutarra idza da'a wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ardi a ilahum ma Allah. Da haka Ubangiji subhanahu wata'ala yana son idan ka gajiya, ka shiga halin rauni, ka shiga halin kasawa, to ka roƙe shi. Wannan halin da kake ciki yana sa Allah ya saurare ka ya amsa maka addu'arka. Kamar yadda ya faru ga Annabi Musa, fasaqa lahuma thumma tawalla ila dhilli faqala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Take sai Allah ya ce faja'athu ihdahuma tamshi ala istihya. Fa'un ɗin nan fa'u ta'qibi ne, nan take yana addu'ar Allah ya karɓa masa. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce a ƙarƙashin wannan ayar zaka gane cewa mutum in yana cikin halin rauni da kasawa da gajiyawa, yayi saranda ya mika kokon bararsa ga Allah, take ke amsa masa. To mata ku sun fi kowa shiga cikin halin rauni da gajiyawa da kaza da kaza, bayan raunin da Allah ya musu na halitta, ga kuma raunata su da ake yi. Wal mustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildani allazina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi al-qaryati adh-dhalimi ahliha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira. Mataki na biyu bayan addu'o'i, a matsayinku na shugabannin al'ummar da kuke jagoranta, hatta mazajenku, hatta 'ya'yayenku, ballantana uwa uba ɗalibanku dubin dubatar da suke taruwa a gabanku don neman ilimi da shiriyar da Allah ya muku, ku wayar musu da kai akan wannan saƙo. A wayarwa da al'umma kai, lokacin ja da baya da baya ya wuce. Lokacin zira ido a kalli marasa tarbiyya suna jagoranta al'umma ya wuce. Lokacin mutanen kirki da mutane masu mutunci su ce suna tsoron kar a zage su, kar a ci mutuncinsu, a bar yaranmu bara gurbin 'yan siyasa suna ɓata mana tarbiyyarsu, bara gurbin 'yan siyasa suna raba musu kayan maye su ci moriyarsu, da lokacin ya wuce su bar mu da su da wahalarsu. A rinka ɗiban 'ya'yanmu 'yan mata samari suna rawa ta rashin arziki a kafafen sadarwa wai don tallan wasu 'yan takara, lokacin wannan ya wuce. Al'ummar mu lokacin ja da baya ya wuce. Wallahi summa tallahi, duk mai hankali da tunani in yana kallon yadda al'amura suke gudana a ƙasar mu, musamman a jihar mu ta Kano, ya kamata mu yi kuka. Tarbiyyar mu ta kai sama da duk inda kake tsammani ta fuskar lalacewa. Wani malami yake bani labari, malami ne mai makaranta ɗaya kaza kaza kaza, ya ce wallahi aka samu wani ɗalibin nawa, ni na karantar da shi Ƙur'ani, yaron nan ya ce ina 10,000 aka danka masa ita, ya biyo ta gaba na ya shara min mari. Ya ce to amma sai mai kaza, ya ce aka ɗauke ni aka kai ni asibiti. A lokacin ya gaya min wani babban mutum, tunda ya mutu zan iya kiran sunansa, San Ali Umar, wanda an fi saninsa da Barista Ali Umar, ya yi kwamishinan shari'a na Kano, Allah ya ji kansa da rahama, ɗan mazan jiya ne, ɗan gwagwarmaya ne. Ya ce lokacin da na farfado, Ali Umar ya zo ya same ni, ya ce za ka iya gane wanda suka yi maka haka a kama su? Na iya ce a bana buƙatar ka a kama kowa. Ya ce to wallahi malam, abin da kake faɗa haka ne, yaron yana nan a lalace, tausayinsa nake yi, ya lalace, yanzu yana nema ya zama kwan lafiya. Kun san tsoho kwan lafiya, irin takwarkwashe sun tsofaffin nan wanda ba su gina wa rayuwarsu a farko komai ba, suka lalace akan titi akan hanya. To irin wannan ake so a rinƙa wa samarin mu sakiyar da babu ruwa. Ba wani ɗan da zai yi albarka wai da sunan siyasa ya zagi ubansa. Muna faɗar wasu kalmomi ana ganin kamar ƙarya ne. Ku bincika a cikin garuruwa, wallahi waɗannan abubuwan suna faruwa sun fi sau shurin masaki. Da sunan siyasa a sa yaro ya zagi ubansa, da sunan siyasa a sa yaro ya faɗa da uwarsa ko ƙanin ubansa.
Akwai wanda ya rantse min ya ce malam a gabana aka yi, wallahi ba labari aka bani ba, na san ɗan, na san uban, na san ɗan, na san uban. Yaro ne yana bin wani tsari na wata siyasa. Da aka yi wani zaɓe ake ganin sun yi nasara, da farko ya kawo ganguna aka fara kiɗa a gidansu, shi kuma uban irin mai zura idan nan ne ba ruwansa. Aka sha kiɗa, washe gari sai al'amura suka canja, sai shi ma ƙanin yana bin wata siyasar, shi ma sai ya kawo nasa gangunan zai sa, sai shi wancan ya ce wallahi ba za ka sa ba. Sai uban ya taso ya ce a'a wani kai ma jiya ka sa ka kaɗa nan jam'iyyar ku, shi ma gidansu ne ba shi su kaɗa nasu. Sai ce wallahi ba zai kaɗa ba. Sai ce kai ni ubanka ina cewa ya kaɗa kana cewa ba zai kaɗa ba, ni ba gidana ba ne? Ya ce eh, amma wallahi ba zai kaɗa ba. Sai ce to wallahi sai dai ka bar min gida, baka isa ba. Ya ce na bar gidan. Ya ce wallahi wanda ya gaya min wannan sati ɗaya, ya ce wallahi malam na san ɗan na san uba, gaba da gaba ya bani wannan labarin. Akwai wanda a nan unguwar Jakar abin ya faru, ya ce wata fasta ya je ya sa ta wani ɗan takara a gidansu, baban ya ce cire min bana so, sai cire, sai ya koma gefen gidansu, sai ya sa a gidan makota, sai ya ce uban ai dai nan ba gidanka ba ne. Dan Allah siyasa hauka ce? Dan Allah in Allah ya baka mulkin a wannan. Imam al-Mawardi yana sultaniya ya ce ta bi ahli dini mastalahu wa in tawallaw falil. Al'amura suna gyaruwa ne da masu addini in dai sun yi abin da ya kamata, amma wallahi in ba su yi ba to kafirai su za su yi. To sannan Abu Aswad Du'ali yake cewa la yasluhu an-nasu fawda la sarata lahum wala sarata idza juhaluhum sadu. Mutane ba sa zama lafiya, al'amuransu su gyaru in ba su da kyawawan shugabanni. Kyawawa ana nufin masu tarbiyya, masana ya kamata. Sannan ya ce kamar fa ba shugaba ne in jahili ne shugaba, in dai jahili ne shugaba to tahuda ne bata shiga ba. Allah ya kiyaye. Allah madaukakin sarki ya zaba mana shugabanni na gari. Ba dan abubuwan da na zo da su sun kare ba, amma sai dan lokaci yana hararata. Da fatan Allah madaukakin sarki ya zaba mana shugabanni na gari. Allah kar ka bar mu da dabarunmu, Allah ka iya mana. Allah madaukakin sarki ka riko da hannuwanmu. Allah madaukakin sarki ka zaba mana shugabanni na gari, in ka zaba mana su kuma Allah ka riƙa musu. Allah kar ka bar mu da mu da su da dabarun kawo kanmu. Allah madaukakin sarki ka haɗa kanmu akan abin da kake so kuma ka yarda da shi. Allah madaukakin sarki ya sa a yi wannan zaɓe lafiya kuma a gama shi lafiya. Ina fatan dukkanin wanda ya zo wannan waje zai zama jakadan alkhairi kuma mai isar da irin wannan saƙo zuwa ga waɗanda suke ƙarƙashinsa. Allah maɗaukakin sarki yadda kuka zo lafiya ya mai da kowa gidansa lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Malam Abubakar, limamin Turayim kenan. Allah maɗaukakin sarki ya saka wa malam da mafificin alkhairi. Babu shakka malam ya yi sukuwa, ya yi zamiya, har turjiya ya yi a cikin wannan ƙanƙanin lokaci, ya isar da saƙo masu tarin yawa. Fatan mu da muka ji, Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka ji. To a gurguje akwai malami wanda zai ta'aliki a kan wannan topic da shi malam ya tattauna a kai, gudunmawar iyaye mata gurin samar da shugabanci na gari. Shine Dr. Ali Yunus, dattijan gidauniya kuma babban limami na masallacin Juma'a na Usmani ibn Affan, yayan Barista Ishaq. Baba ne ba?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Kana da minti 10.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mane wa Allah ta'ala godiya da ya haɗa mu a wannan safiya a wannan ɗakin taro saboda ƙara tunatar da junanmu waɗannan al'amura muhimmai da malam ya yi mana jawabi a kai. A makasudin wannan taro, kamar yadda kuka ji, shine domin su ma iyaye mata a ja hankalinsu, a faɗakar da su game da gudunmawa da ya kamata a ce sun ba da a yanayin Da muke jan hankalin cewa mu haɗu don mu kawo canji a cikin al'umma. Kuma kamar yadda muka faɗa ko malam ya faɗa mai gabatar da jawabi, a lokacin ja da baya ya wuce gaskiya. Yanzu lokaci ne da za mu fito baki ɗayanmu mu haɗu domin mu ga cewa al'ummar mu ta fahimci kanta. Abin da ya aukar da mu cikin wahalhalu da matsaloli shine akan ce shi Bahaushe bai ma san kanshi ba, haka ake cewa wai bai san kanshi ba. Kuma wannan ba gaskiya ba ne. Mu musulmi ne, mun san kanmu, illa dai muna da matsaloli ne da ya kamata. Kaga ashe jagoranci ƙarƙashin tsarin annabta yake gudana. Sannan mu al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, jagoran mu shine alaihi wasallama, annabin Allah zababbe, kuma shine jagoran siyasar jagorancin al'umma. Ci kafin aiko ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya canja duniya a cikin shekara 23. Duk wanda ya karanta tarihin Larabawa da malamin tsokaci ya san tarihi ne wadda yake da muni, ta cewa mutane ne da sunan mutane amma rayuwa ce ta dabbanci. Duk abin da zaka ambata na aibi ana yi, amma a shekara 23 manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mai da ita al'umma ta daban, jagorar duniya, wanda waɗancan da suke gani a zamanin wai su ne jagorori sai da suka yi mamaki, domin su suna ɗauka Larabawa ƙauyawa ne, mutanen hamada wadda ba su da arziki. Amma sai gashi a hannun waɗannan bayan Allah, saboda imaninsu, Allah ya karya waɗancan da suke ji da kansu a shekara 23. A munan Najeriya da aka dawo mulkin siyasa yau shekara nawa kenan? Tun 1999 ne ko? To 24, yan uwa, ina tambaya, a cikin matsalolin da muka gada guda nawa aka magance mana a shekara 24? Mun samu wani canji na? To ina ma a ce da juyin addini aka yi da shekara 24 al'umma ba irin ta yau ba ce. Yau da muke muku magana kuna jin abin da ake faɗa, ƙalubalen tarbiyya da muke fuskanta. Duk wanda yake bin kafafe na abin nan, tarbiyya ta samu matsala. Musulunci ya zama sai suna, amma matsalolin da matasa suke ciki da al'ummar ma ƙaruwa take. To wajibi ne mu haɗu baki ɗaya mu ga cewa musamman mu masu karantarwa, musamman malamai na addinin Musulunci, lallai mu miƙe don mu ga mun yi yaƙi mun mai da al'ummar nan katurba ta daidai. Sannan kada mu manta da iyaye mata, domin so da dama ana ta abin nan maza suke ta gwagwarmaya, amma an gaya mana mata ma suna da rabo wajen kawo canji, musamman abin da ya shafi tarbiyya. Ita harkar siyasa ko jagoranci muna iya cewa yana cikin babin amr bil ma'ruf, domin kuwa mu ga cewa waɗanda suke ba su cancanta ba suke jagoranci, mun yi laifi a wajen Allah. Dole mu yi ƙoƙari mu ga cewa wanda suka dace ne. Muna ganin yau yadda siyasar ta zamo, dole sai mun tallafi na ƙwarai, sai mun tallafi na ƙwarai domin mu ga an samu canji. Tunda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya siffanta wani al'umma da cewa khaira ummatin ne, kuma ya faɗi dalilin khairiyyata shine ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Wannan abu sai ya tabbata kafin al'umman nan mu samu khairiyyar nan, umarni da kya hana mummuna, kyautata imani da Ubangiji. Kuma harkar siyasar nan yana cikin babin amr bil ma'ruf. Mu tsaya mu ga cewa na ƙwarai ne suke jagoranci, mu tsaya mu ga cewa duk wanda yake ba mu gamsu da tarbiyyarsa ba, ba mu ƙyale cewa sun zama su ne jagorori ba. Iya abin da za mu iya ragowa kuma al'amari yana hannun Ubangiji subhanahu wata'ala. Mata, Allah tabaraka wata'ala ya bayyana su dangane da abin da ya shafi amr bil ma'ruf cewa wal mu'minuna wal mu'minatu, ya ce ba'dhum awliya'u ba'd. Da ya ambaci alaƙar maza da mata ya ce shashen su majibinta shashe ne, sai kuma ya ce ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Domin wannan aiki a nuna maka ba na maza kaɗai ba ne, a'a, hadda mata, hadda mata. Mata ma suna da dauri da ainihin wato za su ba da gudunmawa domin a ga cewa an kawo canji. Faɗakarwa, nusarwa, jan hankalin al'umma yana da muhimmanci.
Musamman waɗanda muke hulɗa da su, musamman a wajejen karantarwa, mu ga cewa lallai mutane sun fahimci wannan al'amari muhimmi ne, su ɗauke shi da muhimmanci, domin yana da alaƙa da rayuwar mu ta addini, yana da alaƙa da rayuwar mu ta yau da kullum, kamar yadda muke gani gashi nan yana gudana. Saboda haka zai amfani da wannan dama in ja hankalin iyaye mata, musamman masu da'awa da karantarwa, cewa wannan aiki fa na jan hankalin mutane ba wai magana ce ta a haye ka ko a biya ka kaje ka yi ba, a'a, magana ce ta taka kanka, al'ummarka. Wajibi ne mu tsaya mu ga cewa mun yi dan Allah, mu faɗakar da al'umma, mu ja hankalinsu, mu nuna musu wajabci da muhimmancin wannan al'amari. Sannan mu nuna musu cewa zama ba mu ga ta zama ba. Idan waɗancan da aka ambata ba na kware ba, su suna dagewa akan abin da yake ba na kirki ba, to mutanen kirki wajibi ne su ma su ba da gudunmuwarsu. Ba wata barazana ta zagi ko ta kai kowace iri ce da za su sa a ja da baya. Dama dai wani al'amari na amur bil ma'ruf ya gaji me? Ya gaji dole za a cutar da kai a ciki. To ka yi haƙuri, abin da ka nufa shine Allah, to Allah ya gani, ka sauke hanzarinka a wajen Ubangiji. Amma mu naɗe hannayenmu mu zauna mu ƙi motsawa, kuma mu zo gefe muna zagin shugabanni ko muna aibanta al'umma, wannan laifinmu ne. Domin Allah ya ba mu dama, Allah ya ba mu dama na cewa muna karantarwa, muna da al'umma. Mutum uku in kana tare da su ka iya nuna musu abin da ya kamata, wallahi za ka yi tasiri. Ga Alhaji Garba Yusuf ya san muhimmancin mutum ɗaya ko mutum biyu ko mutum uku a harkar zaɓe da siyasa. Kuma kun sani ba a rena mutum. Domin me? Mu matsalar mu shine in an zo yin zaɓe ga mu da yawa, amma sai kai mamaki a jihar Kano ana lissa mutum miliyan 20 ne misali, masu katin zaɓe a ce akalla sun kai miliyan 10 mafi kankanta, amma wanda zai zaɓe miliyan 1.5 ne ko miliyan 1 ko ƙasa da haka. Ina suke ragowar? Kuma idan aka samu matsala a shugabanci, kuma mu ne dai muke zuwa mai kuka. Laifin waye? Allah ya ba mu dama, shi yasa muke ta jan hankalin mutane aje a karɓi katin zaɓen nan, sannan ranar zaɓe aje a yi zaɓen, sannan a yi tawakkali. Al'amari na Allah ne na ƙarshe, amma mu Allah ya gani abin da za mu iya mun yi. Wannan kuma wajibi ne kusan cewa yana cikin abin da Allah zai tambaye mu, domin amana ce. Tun da dai zaɓen nan ba wani za a je a kaba ce ake mu za mu yi, to mu mu yi tsakaninmu da Ubangiji. In ma me aka yi a cikin mu dai mun yi namu, ragowa kuma wanda aka je aka tsaya gaban Ubangiji, kowa ya ɗauki abin da ya aikata. Fatan mu yi ta addu'a, kuma malam ya ja hankali akan addu'a. Addu'a ko shakka babu ita ce silahul mu'min. Dole mu yi addu'a, mu roki Allah ya zaɓan mana mutane na gari. A wani lokaci hangen mu ba dole ya hango hakan ba, amma Allah ya sani. In Allah ya ba mu dacewa sai kaga mun samu nagarin da in Allah ya yarda al'umma za ta samu ingantuwa, komai zai koma kan hanya da turba wacce take ta ƙwarai. Al'umma da za su yi hidima ga mutanensu, za su yi hidima ga addininsu, shugabanni da za su ɗauki hammin al'umma, damuwarsu, ba wanda kaɗai kansu za su riƙa kallo ba. Allah ta'ala ya ba mu zaman lafiya a ƙasarmu, ya ba mu shugabanni na gari. Allah ya zaɓa mana mutanen kirki, kuma Allah ta'ala ya ɗora su akan turba ta daidai. Mu kuma Allah ta'ala ya tsare mana mutunci, mai tsare mana addini, mai tsare mana ƴan uwanmu musulmi, ya tsare mana dukiyar mu, ya tsare mana garuruwan mu na musulmi, ya tsare mana ƙasar mu, ya ba mu aminci da kwanciyar hankali. Dukkan wata fitina Allah ya cire mana daga cikin wannan al'amari na siyasa da zaɓe. Dukkan wani alkhairi Allah ya sanya mana a ciki. Allah ta'ala ya ba mu albarka a cikin rayuwarmu da zuriyarmu da ƴan uwanmu, ya ɗaukaka addinin musulunci, ya ba da ɗaukaka a wannan ƙasa ga musulmi. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.